Na littattafai shi ma wajen Malam Abdullahi da wajen Malam Abbas Muhammad. To shi ma ya samu karatu mai zurfi tunda ya gama zubda har ya gama.
To burin shi dai ɗaya ne wanda yake cewa shi babban burin shi bai wuce ya yi shahada ba. Bayan nan kuma burin shi ne yana da buri na zama architecture kafin ya yi shahada. Dan ƙwarai ya ƙware matuƙa gurin iya zane, dan tun yana ɗan shekara 8 yake yawaita zane kala-kala, gida, zanen gidaje, zanen mutane, ba irin wanda baya yi. Allah mai fasihi ta wannan janibin.
Ya dawo Tudun Maiduna. Yana dawowa ranar Friday, sai nake tambayar shi. Sai na ga duk ya ji rauni haka a jikin shi. Duk jini. Sai nake tambayar shi, ya aka yi jikinka duk jini haka? Ran shi a ɓace. Ya ce ba komai. Na ce dan Allah ya gaya min. Ya ce babu abin da ke damun shi. Yana shirin yayi, yana guga zai tai Zaria. Na dame shi dai me aka yi mai, da ya ga dai na dame ya. Kawai dai ya daure ya yi min, ya ce min accident suka yi. Kawai na zauna nan dai kusa da shi yana ta guga. Ya yi shiru, na shiru, ban ce mai ba, bai ce min ba. Kawai ya gama guga nan dai ran shi a ɓaci, ni kuma na tashi na tafi. To magana mu ta ƙarshe da shi kenan.
Mutane, ya fi son mutane, kowa nashi ne, yana son mutane sosai. Duk kuma rayuwar shi ko da yaushe za ka ga har ina mamaki, saboda akwai mutanen da ma mutum bai iya harka da su, amma shi kowane mutum yana iya harka da shi. Wani lokaci ma na zo ina mai magana akan wani, ina ce mai shi ka ga wani bai kamata a ce kaza ba, sai ya ce min kowane mutum da yanda za ka zauna da shi. To ya iya zama da mutane sosai kuma yana son mutane a rayuwar shi. Sannan abin da nake iya tunawa shine wanda ya fi ban mamaki shine muna zaune tare da wani, sai muke magana, sai yake ce min sun sha lokacin IBC, yake muna IBC tare da shi, amma ni na fi tarayya da wasu ne ba 'yan Malumfashi wani lokaci. To wannan ya sa a lokacin akwai bayi na center, lokacin ana yi a center ne. To cikin dare yana tada mutane ne, idan ya tada mutane sai ya ce musu dan Allah su zo su je su wanke bayi. To wani lokaci akwai har da suke wanke bayin, amma shi yake wanke bayin cikin dare, idan aka tashi ma ba a sani ba. To ni abin da ya fi mamaki shine sai bayan shahadan shi, ko a lokacin ana magana, amma sai bayan shahadan shi wani yake gaya min haka.
Gaskiya wannan abin da na gaya maka yana daga cikin ɗaya da ke sa ni kuka. Sai kuma irin yadda muka yi rashin ya na yanzu, yadda babu shi, in kamar irin yara cikin gida suna wani abu, babu wani babba da zai kwaɓa mai, sauran duk suna makaranta. Gaskiya hakan ma in na tuno yana ɗan ɓata min rai.
Abin nan yana ɗaukar shi kamar ɗa. To kuma yake gaya min baya sallah ba ta wuce shi. Yana jin daɗi, har ma ya shirya zai tura shi Lagos. A wannan lokaci je masayayya su tafi Lagos tare. So ya dawo hutun tattaki wanda muka yi na yawmal arba'in. Wannan tattaki da ya dawo shine bai koma ba daga nan. So yake nake cewa ya turo man lambar mai gidan nashi in gaya mashi cewa abokin na wayata ta samu problem, ya turo man lambar shi domin in mashi bayani cewa yana nan tahowa. Dan a wani shekarar ina na dawo Benin zai tafi. To ya turo min waya, ya bugo min cewa baba ka ga lambar? Na ce eh na gani. To ina cewa in Allah da na dawo zaka koma zaka tafi. To wannan abu ya zauna min gaskiya. Eh, ya zauna min ƙwaran gaske.
Na riga su zuwa, to muna gidan Abba sai ga su da suka zo, sai muka kai wani waya caji wani shago. To muna bakin shagon sai muka ji halbi, halbin gaba ɗaya kowa sai ya kama gaban shi. Ni na je wajen wani in ke gaya mashi, sai yake cewa in je in yi abin da ya kamata. To daga nan ban ƙara ganin kowa ba wanda na sani. Can mun je muna kashe wutan da aka kunna, sai na ga Abdulsalam, na ma zo zan wuce ne sai ya kira sunana, da ya kira sunana sai yake ce min ga guri nan, ba inda zan ƙara komawa, in daina komawa baya. To maganan da nan ma take tada min hankali shine maganan da yake min a lokacin, yana ce min duk ruwan wuta za mu tsaya a nan gurin. Da yake mun yi cover da wani abu ne, tsawon shi bai ɗan kaɗan ne dai haka. Bayan mu wani lokaci idan ya ɗago da kanshi ina ce mashi ya ƙara ƙasa. Akwai wani hirami a na kakan shi wanda aka ba shi, da shi ya tafi. To cikin daren da yake ana sanyi sai yake ce min idan an halbe shi da wannan hiramin zan ɗaure mashi gurin da aka halbe shi. To lokacin ana wannan ruwan wutan yake ce min lallai ba za mu ƙara baya. Wani ke ce mashi lallai idan an yi ruwan wuta ƙa'ida shine za mu yi bayani, amma za mu faɗa gefe akwai wani kwata. Yake ce min shi sabatin shi iya nan yake, kuma ba zai ƙara baya ba, idan har bai gaba ba zai ƙara baya. Kuma ina tunanin akan haka ne har shahada ta riske shi, saboda lokacin na ji in dawo da asuba, ko da zan dawo sai na ga mutane suna ture ni. Daga nan ban ƙara ganin shi ba. Kuma maganar da muka yi da shi na ƙarshe shine shahadan shi, dan ya sha a cikin garinmu yana faɗi, yana cewa insha Allah shi zai fara zama shahidi a nan Malumfashi. Kuma ba dai mu sani ba, amma Muna kyauta zaton ƙila shi ɗin.
Gaskiya na tuna da shi shine cewa wana ya kasance cewa kullum yana gaya min cewa in daina wasa da ibada. Sai sa da kowane lokacin sallah ya zo, daga na ji kiran sallah nake tunawa da shi. Saboda cewa wannan maganar da ya gaya min cewa in daina wasa da ibada da kuma neman karatun addini. Abinda kullum in na tuna da shi, abun nan yana gaskiya yana matuƙar jimamin rashin shi a tare da ni.
Ina Benin sai ɗan uwansa Abdulmalik ya buga min waya cewa baba ana waƙi a mun tafi a Zaria. Na ce ba ku san da ni ba? Ce eh, ai cikin da yamma aka aiko mana cewa ga abu ake bugo mana, ga abin da ke faruwa, na haka mun tafi. Ina sa ran ma Abdulsalam ya shahada. Na ce to alhamdulillah. To shi kuma da ƙarshe dai aka ta gumurzon su kaɗai suka rage ma shi dai Allah ya sa ya dawo da wannan Ali, gashi nan shi ma Ali Muhammad, shi ma suna tare duka a lokacin.
Amma dai sai dai irin har yanzu dai ban ji labarin a lokacin da aka harbai ba ko wani abu, sai dai irin haka in ana tambaya waɗanda suka gan shi a gurin waƙi'a, suna cewa wasu sun gan shi lokacin da an sa masu wuta, suna ƙoƙarin kiran shi dan Allah ya zo ya sa masu ruwa ya kashe masu wuta. Sai yake cewa ba ruwa ba ne ba, ruwan kwata ne, ba shi da kyau. Sai kuma wani Muhammad an harbe shi, ga an sa mai wuta a jikin ya. Sai lokacin ake ba mu labari bullet ɗin sojojin duk ya ƙare, babu abin da za su yi harbi sai dai kama mutane ko ƙonawa. Sai Muhammad ɗin yake cewa dan Allah ya zo ya kashe mai wutar da ke jikin shi. Sai shi su sojojin ba su san Muhammad ɗin ba shi da rai ba, sai da suka ji ya yi magana. To shi kuma Muhammad ɗin yana ganin sojin ya yi sauri ya ƙara koma ya kwanta. To daga nan ya ce bai san yadda aka yi da Shahid Abdulsalam ba, bai ƙara jin wani abu nashi ba, bai sani ba kama shi suka yi suka da shi ko wuta suka sa mashi.
Gaskiya na yi matuƙar baƙin ciki sosai, sai dai kuma abu ɗaya da idan na tuno shi yake ɗan sanya min farin ciki shine ba wai ya yi shahada ne a matsayin yana ta wani hanyar banza ba, ya samu shahada ne a matsayin yana ya je ne domin ya taimaka akan addinin Musulunci, sai Allah ya karɓe shi a matsayin.
Ina tuna shi akan abubuwa da dama, saboda yaron yana da tsananin kwaɗayin mahaifan shi da kuma son tare da su. A kowane lokaci burin shi akan idon mahaifan shi, kuma a duk inda yake, komin dare komin rintsi, zai zo inda nake ya same ni.
Yana ɓangaren da yake, yana ɓangaren mu'assasa ta Abdul Farul Abbas da kuma Huras da kuma kamar dai ɓangare uku ɗin nan yake. So kuma kowane yana ba da gudunmawa don ga ma karrama shi da suka yi a forum ɗinsu na Farul Abbas. Sun yi bikin karrama shahidan da suka abin nan suka shahada a cikin abin nan nasu.